الدين النصيحة.
Nasihar mu ta farko ga malamai ita ce, don girman Allah su rinka tsayawa suna nazarin aikin hajji a bisa hasken Alkur'ani da Sunna da kuma ingantattun fatawoyi na malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa waɗannan zamunna da muke rayuwa. Ina wannan magana ne ina sane da cewa akwai malaman da suna ga sun kai shekara 30, 40 suna jan alhazai ana tafiya aikin hajji. Da haka duk shekara ta kewayo ba sai ya ƙara nazari ba, ba sai ya ƙara bincike ba, ba sai ya ji ya tambayi wasu malamai ƴan uwan shi ko masana waɗanda suka fi shi ba. Sakamakon haka sai ka ji kurakuran fatoyi suna ta faruwa. Sannan malamai, ku ji tsoron Allah, ku rinka fahimtar waɗannan alhazai da kuka tara mafi yawancinsu ba ɗaliban ilimi ba ne. Saboda haka ba zuwa za kai kana cewa aikin hajji yana da rukunai kaza, yana da farillai kaza, yana da sunnoni kaza, yana da mustahabbai kaza, kai ta lissafawa haka lissafo wani karatu har guda 60, alhaji bai riƙe ko ƙwaya ɗaya ba. Babban abu ga alhazai shine na farko a kwatanta musu aikin hajji a aikace. Na biyu, duk wata gaba da aka zo za a aikata ta a tsaya a yi musu bayani, sannan a yi musu jagoranci. Amma dan ka cewa alhaji na daga cikin rukunan aikin hajji kwana a Muzdalifa, na daga cikin rukunan aikin hajji kwana a Mina, na daga cikin rukunan aikin hajji kaza, na daga cikin mustahabbai kaza, kaza na daga cikin makaruhai, sai ka gama bayani sai ka ce don haka wassalamu alaikum, wa yake da tambaya? Wannan fatawa ce ko kuma karatu ne na ɗaliban ilimi. Amma wani ya ji ya gama kasa albasa shi ya zo ya samu kuɗi zai tafi aikin hajji, bai san me ake kira rukunai ba, galibi da ake san me ake kira farillai. Wallah bai wani ya gama cin zaɓe ya tafi zai huta wa aikin hajji, bai san me ake kira farilla, me ake kira kaza ba. Amma in ka ce musu alhazai eh yau ita ce kaza ga watan kaza, to yau ga abubuwan da za a yi, kuma kun ga nan da muke eh to sunan wannan wurin Mina, don haka ga abin da ya kawo mu yanzu, ga abin da za a yi, sai ga kowa ya fahimta. In ka ce alhazai eh gobe in gari ya waye ita ce Arafa, za mu je Arafa kamar ƙarfe kaza za mu fita, ko kuma bayan rana ta fito wannan wuri, kuma in mun je ga abubuwan da za mu, ga abubuwan da za mu. Irin wannan wa'azin ya fi shiryar da alhazai waɗanda suke gama gari, ba malamai ba, ba ɗaliban ilimi ba. Ina tabbatar maka da cewa hatta ɗaliban ilimi waɗanda farkon zuwan su kenan sun fi amfana da bayani da kwatance fiye da a lissafa musu rukunai kaza da kaza. Na'am, yana da fa'ida a san cewa kaza rukuni ne, kaza farilla ne, ba don komai ba don a san abin da in an bashi aikin hajji ta ɓaci, a san abin da in an aikata aikin hajji za an yi laifi, za a yi yanka. Wannan babu laifi a san haka, amma ina son ka san ba shi ne yake da muhimmanci ba, musamman ga waɗanda suke gama garin alhazai waɗanda ba malamai ba ɗaliban ilimi ba. To sa'an nan ina kira zuwa ga malamai su ji tsoron Allah, su mai da lokacin aikin hajji lokacin haɗuwa da sadar da zumunci da sanin juna da kuma ainihin ƙaruwa da juna da kuma ƙoƙarin tattaro mas'aloli waɗanda suke haɗa malamai na duniya da ɓangarori faɗa da rashin jituwa domin a zo a tattake su. Allah madaukakin sarki ya ji kan babban malami Alƙali Abubakar Mahmudu Gumi. Allah madaukakin sarki ya ji kan babban malami Alƙali Malamin Taƙa Kumasi. Waɗannan bayin Allah daga cikin manyan malaman mu a nan Najeriya, na daga cikin ɗabi'unsu shine idan aka tafi aikin hajji sai su ƙoƙarin haɗo kan malaman Najeriya. Kaga dai Malam Abubakar Mahmudu Gumi shi ya fi ƙarfin a ce ɗan izala, sai dai a ce uban izala. Shi kuma Malamin Taƙa Kumasi ɗan Tijjaniya ne. To amma garin irin wannan haɗuwa da malamai akan haɗu a tattauna a fahimci juna, har wata shekara Malam Muntaka kuma sai Allah ya gafarta mishi, yayi ƙoƙarin sai ya haɗu da Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, babban malamin hadisin duniya zamani shi. Yayi ƙoƙarin kuma ya haɗu da shi, ya gabatar mishi da ƙalubale da tambayoyi da abubuwan da yake jin an ce Malam Nasiru Albani ya faɗi, an ce Albani ya rubuta, an ce Albani ya ce kaza. Ya gabatar mishi suka tattauna. Wannan shi yi wa Malam Muntaka kuma sai kyakkyawan jagoranci da izinin Allah. Ya yunkura ya ainihin bar duk waɗannan abubuwa da yawancin na san waɗanda ke saurare na daga cikin 'yan Najeriya da 'yan Izalu da 'yan Tijjaniyar Galibi ba su san ya bar waɗannan abubuwa ba, sai ya dawo zuwa gaban manhaji na Ahlus Sunna as-salafiyuna. Malam Muntaka Kumasi da kanshi da hannun shi ya rubuta waɗannan jawaban a muƙaddimar littafin shi mai suna Tahqiqin Misbahu Zujaja, a mujalladi na farko a shafin farko a muƙaddima. Don haka sai salon tafiyar rayuwar shi a ƙarshe sai ta sauya daga tijjaniyanci zuwa gaban manhajin Ahlus Sunna as-salafiyuna. Don haka ya ta hidima na sharhin ire-iren waɗannan littattafai da kuma yi musu tahqiqi. Ƙarshe har yi babban sharhi ga Ibn Majah, Al-Kawakibul Wahhaja. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Don haka malaman Najeriya, ku daina jin tsoron haɗuwa da malam wani, ka daina jin tsoron a haɗu a tattauna. Ka ce a'a, to ai ba komai, wannan matsalar an tattauna za ta jawo mana tashin hankali. A'a, lokacin aikin hajji na daga cikin dama da ake samu a haɗu da manyan malaman duniya waɗanda in ba wannan damar ba, ba za ka iya haɗuwa da su ba. Ka yi musu tambayoyi duk abin da ya ɗaure maka kai. Kuma in za ka je, kar ka je da nufin yi musu izgilanci, ka je da nufin kai mai neman gaskiya ne, kamar yadda malamin taɗa Kumasi abin da ya kai shi gaban Muhammad Nasiruddin Al-Albani kenan. An san cewa wani lokaci malamin taɗa Kumasi da kanshi ya rinka haɗa muƙabala tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Izala in an tafi aikin hajji. Garin irin wannan haɗa muƙabalan ne har shi ma ya je ya haɗu da wancan malami, kuma Allah madaukakin sarki ya fahimtar da shi me ake nufi zuwa ga a tawo abu manhajin salafiyanci. Saboda haka jama'a malamai, ku daina jin tsoro, domin galibi in ka ce wa malam, ana gafarta malam, zo mu je ga manyan malamai can, za mu je mu zauna da su, daga cikin malaman ƙasar Saudi Arabia, ka zo ka yi musu tambayoyi, dan na ji wani lokaci kana magana akan wahabiyanci, to ga wahabiyawan, ka zo ka zauna da su, ka ji daga bakin su, kai musu tambaya me ya daure maka kai. Amma da yake galibi a Najeriya kowa ya yanke shawara akan abin da yake bi, ba zai ja da baya ba, ba zai sassauta ba, ba zai karɓi wani ba, ya riga ya gama yanke shawara kat. Saboda haka baya neman ya ji ra'ayin duk wani ra'ayi da ya saba mishi.